Ina so in gaya wa 'yan kasuwa, mun zo da kyakkyawan niyya, mun zo da albishir na cewa in Allah ya yarda mu ne za mu zama sila na kyakkyawa alaƙa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. In Allah ya yarda. Sunana Honorable Musbahu Abdullahi Shado, wanda aka fi sani da Shadon Kwankwasiya.
Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, a taƙaice, kamar yadda ka sani, na gaya maka sunana Musbahu Abdullahi Sani, wanda aka fi sani da Musbahu Shado. An haife ni a unguwar Goron Dutse ranar 1 ga watan 1 1985. Wannan su ne shekarun da aka haife ni. Kuma cikin yardar Allah, bayan na taso mun koma unguwar Daɓai. A unguwar Daɓai ne na yi firamare mai suna Ƙofar Waika Special Primary School. Bayan na kammala karatuna na firamare, na shiga makarantar sakandare ta Ƙofar Nasarawa da ke jikin stadium. Wannan ita ce sakandaren da na shiga daga shekara ta 1996. Wannan ita ce wadda na shiga, kuma alhamdulillah na kammala wannan makaranta shekara ta 2002. Bayan na kammala, na shiga, na je na yi karatu a FCE da ke nan Kabuga. Na yi karatun diploma akan public administration a shekara ta 2003 zuwa 2005 na kammala wannan karatu. Bayan nan na fara aiki a 2006 a hukumar ilimi ta bai ɗaya, wato SUBEB, ƙarƙashin hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Dala. Na fara aiki 1 ga watan 8 2009, kuma cikin yardar Allah a wannan ɓangare na ayyuka na samu nasarori tun daga ƙaramin malami har zuwa headmaster har zuwa area inspection a wannan ƙaramar hukuma ta Dala. Cikin yardar Allah kuma ina wannan aikin na haɗa da kasuwanci. Kamar yadda muka sani, Kano cibiyar kasuwanci ce, kusan kowa akwai jininsa, akwai kasuwanci a ciki. Saboda haka wannan kasuwanci da na yi, ina yi ne a kasuwar Singa. A cikin yardar Allah ni transporter ne, kuma na samu ƙwarewa tun daga ƙaramin transporter daga shekara ta 2009 har zuwa yau ina cikin harkar transporter. Kuma a shekara ta 2002 na mallaki kamfani nawa wanda ake ce masa Musbahu Nationwide Transport. Bayan wannan harkar transport, akwai harkoki na kasuwanci da nake yi, musamman harkokin shinkafa da kayayyakin abinci a kasuwar Singa nan ɓangaren Malam Ƙato. Saboda haka a ɓangare kuma na siyasa, na fara siyasa gaskiya tun 1990, amma ban fara shiga cikin harkar shugabanci ba sai daga 2005 zuwa 2006. Na tsinci kaina a cikin shugabanci na mazaɓa a matsayin youth leader. Tun daga wannan lokacin muka fara gwagwarmaya, muna wannan tafiya ta Kwankwasiyya har tsawon yau. Kuma alhamdulillahi ina cikin mutane da suka taka rawa, musamman daraktocin kamfen a wannan shekara ta 2023 na harkar zaɓaɓɓen gwamnan mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf da jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na yi shugabanci musamman na jam'iyya, na coordinating na jam'iyya. Ni ne na yi, ina cikin mamba na jihar Katsina, kuma ina cikin mamba na kwamiti na takara na jagoranmu a Bauchi. Duk irin wannan jihohi guda 18 ba inda ban taka ƙafa na je ba a arewacin Najeriya. Maganar jihar Kano kuma, a daman wannan kusan shekarar mu 3 muna zagaye lungu da saƙo, gida-gida da jagoran Injiniya Abba Kabiru Yusuf, domin mu ƙara nuna wa mutane cewa Kwankwasiyya wani layi ne mai kyau da in ka ɗauke shi, insha Allahu ka samu tudun mun tsira. Ba don komai ba, layi ne da yake so ya taimaki talaka, yake so ya agaza wa talaka wanda ake ganin ba mutum ba ne a mai da shi mutum. Wannan shine tsarin jagoranmu, kuma cikin yardar Allah haka muka yi ta faɗi tashi. Local government 44 nan babu inda ba mu shiga lungu da saƙo, gida-gida ba.
Wannan dalili ne yasa ake cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. To yau cikin yardar Allah, Allah ya ba mu gwamnatin jihar Kano, kuma a cikin wannan gwamnati ni ma gashi na samu dama na rabauta da muƙami mai bawa gwamna shawara a harkar kasuwar Abubakar Rimi da kasuwar Singa kuma kasuwar Galadima. Wannan shine damar da na samu a yanzu domin na taya gwamnatin jihar Kano aiki mai nasara, mu kawo canji a jihar Kano.
A daidai wannan lokacin na san dukkanin wanda yake cikin wannan kasuwa da kuma masoyinka da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano za ta so ta ji irin halin da ka samu shi kansa wannan ofis.
To kamun hali, da farko ina wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, godiya da ya duba cancanta ta da kyakkyawan zato da yake min cewa in zo wannan kasuwanni masu albarka, su ne manyan kasuwanni a jihar Kano, domin na taya shi aiki tare da 'yan kasuwa. Wannan kaɗai abin godiya ne da irin wannan zato da yake min, kuma in Allah ya yarda ina ta addu'a Ubangiji Allah ya bani ikon sauke wannan nauyin da ya ɗora min. Gaskiya ne na yi reporting ranar Alhamis, kuma cikin yardar Allah na zo na samu wannan kasuwa, ko in ce ma hukumar kasuwa sun karɓe ni hannu bibbiyu, musamman su daraktoci, irin mutunci da karramawa da suka yi min ba zan taɓa manta da su a rayuwa ba. Wannan daraktoci ya nuna cewa lallai suna da sha'awar su taimaki wannan gwamnatin jihar Kano domin a kawo sauyi da canji a wannan kasuwanni masu albarka. Saboda haka ƙwarai da gaske ina alfahari da irin kulawa da goyon baya da suke bani domin mu samu nasara. Magana ta matsaloli abu ne wanda yake a bayyane, babu wani ofis a Kano ko wani wata hukuma a Kano wadda zaka je ka tarar ba matsala. Duba da irin gwamnatin baya da abubuwa da aka yi, amma dai alhamdulillahi al'ummar jihar Kano sun canza wannan gwamnati, yau ga mu ne a ciki. Akwai matsaloli ƙwarai tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati, kuma cikin yardar Allah daga lokacin da na zauna da manajoji na wannan wuri da daraktoci, sun gaya min irin matsaloli da take tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati. Kuma ni a fahimta ta matsaloli ne masu sauƙi, domin wannan 'yan kasuwa 'yan kasuwa ne masu wayewa, 'yan kasuwa ne masu ilimi. Na tabbatar da cewa in Allah ya yarda a shirye suke su ba wa wannan gwamnati goyon baya domin mu ajiye wannan makaman yaƙi na shari'a da ake ta yi, mu zo mu haɗu mu cimma wannan jihar Kano ta samu nasara ta kai duk inda ba mu zata ba. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da 'yan kasuwa cewa ba cinyewa ba ne a ringa faɗa cewa jihar Kano jiha ce wai da ake rigima tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. Wannan wani koma baya ne a harkar kasuwanci. Kuma ita kanta gwamnatin ba wani abun taƙama ba ne a ce ana faɗa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwa, a jagoran mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf a shirye yake ya tsaya ji dukkanin koke-kokensu. Na tabbatar da cewa matuƙar suka zo da abubuwa na bin doka da oda, a shirye yake ya tabbatar ya yi maslaha da su kuma an ɗora an cimma nasara a wannan jiha. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwa, musamman manya da ƙanana, cewa mu 'yan kasuwa ne, kuma duk abin da ya shafi 'yan kasuwa ya shafe mu. Duk nasarar da ta shafi 'yan kasuwa ta shafe mu. Idan wani abu ya same su wanda ba na nasara ba, shi ma ya shafe mu. Babu wani abu da muke taƙama da shi a jihar Kano in ba kasuwanci ba. Nasarar kasuwanci shine nasarar mu. Idan kasuwanci ya samu matsala, to Kano ta samu matsala. Saboda haka gwamnati ta san irin gudunmawa da 'yan kasuwa suke bata wajen ɗiban mutane ayyuka a kasuwa, wadda duk fa su take rage wa aiki da nauyi. To ashe nasarar su ita ce nasarar jihar Kano. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwa, lokaci yayi da za su zo su ba mu goyon baya. Muna da kyakkyawar alaƙa kyakkyawa da su wurin yin nasara a wannan kasuwanci na jihar Kano. Saboda haka ina kira gare su da babban murya, ni da aka turo ni ɗansu ne, ƙaninsu ne, abokanmu ne, dukkaninmu mun san halin da ake ciki. Su yi haƙuri su tsaya mu da su mu kalli dokoki da aka yi, mu ga meye abin da za a kalla a gaya mai girma gwamna, kuma na tabbatar a shirye yake ya ba da goyon baya 100% a wannan harkar kasuwanci. Kuma ina godiya da wasu iyayenmu da suke a wannan kasuwa, irin yadda suka nuna mana ƙauna Da tarba da kulawa da shawarwari da muka fara samu a wajensu, wannan ya bani ƙwarin gwiwa da nake ganin cewa eh, lallai lokaci ya yi da insha Allahu matsalar nan ta kauce. Za mu zo za mu ɗora, za mu ci gaba da insha Allah.
Kamar wani irin ci gaba kake ganin za ka samar, musamman wannan kasuwanni wanda sun kamar 'yan tagwaye ne, akwai Singa, akwai Sabon Gari, akwai kuma Galadima?
To, shi ci gaba wato yana da alaƙa da 'yan kasuwar. Su suka san matsalolinsu, kuma su suka san meye gwamnati za ta zo in ta musu ta taimake su. Yanzu dai muna ta ƙoƙarin zama da su, su fito mana da abubuwan a bayyane, mu ga menene matsalolin nasu, wace gudunmawa mu kuma za mu gaya gwamnati ta musu. Domin ba za ka iya sanin matsalolin kowa ba sai shi ya gaya maka. Amma dai na tabbatar da cewa gwamna a shirye yake, duk wani al'amura da za su zo da shi, in Allah ya yarda, in dai za su ba mu haɗin kai, to za mu kawo musu sauyi, za mu kawo ci gaba, musamman yadda za a kare dukiyoyinsu, yadda za a ba su tsaro, yadda za a ba wa dukiyarsu tsaro. Wannan shine babban aikinmu. Kuma irin yadda hukumar kasuwa na ga sun fito mana da abubuwan a bayyane, na tabbatar suna so a kawo gyara ne. To saboda haka mu a shirye muke, za mu zauna da su insha Allahu, daga manyan 'yan kasuwa har ƙanana. Za mu zauna da su mu ji matsalolinsu, kuma za mu shiga mu gani da ido wanne situation suke ciki, wace irin gudunmawa mu ma za mu gaya mai girma gwamna domin ya zo ya taimake su. Domin wani abin ko da an gaya maka, sai ka je ka gani da kanka. To saboda haka mu a shirye muke, za mu shiga lungu saƙo kamar yadda muka shiga kamfen muka yi wa mutane alƙawari. In Allah ya yarda, yanzu ma haka za mu shiga wannan kasuwanni, mu gaida iyayenmu, mu gaida yayyenmu, mu gaida abokanmu, mu ga yadda suke kasuwancinsu, kuma mu ga wane irin gudunmawa za mu iya ba su a wannan kasuwa. Wannan shine babban burinmu insha Allah. Kuma na tabbatar da shi jagoranmu Injiniya Abba Kabiru Yusuf a shirye yake, matuƙar ya ga wani abu da zai taimake wannan guri, na tabbatar zai ba da approve take. Kuma ina godiya da shi kwamishinan kasuwanci na jihar Kano. Wato na tabbatar da irin goyon baya da kwamishina yake bayarwa, wannan yana nuna mana cewa za mu yi aiki tare, kuma dukkanin wata nasara za mu yi domin 'yan kasuwa su samu nasara insha Allah.
Kamar da ƙarshe, wani saƙo gare ka?
To, saƙo da nake so in gaya wa al'ummar jihar Kano, da farko muna buƙatar addu'o'i, domin babu wata nasara da take sa gwamnati ta motsa in ba addu'a ba. Muna buƙatar su taya mu da addu'a, yanda muka fara wannan aiki lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Dukkanin damuwa ta 'yan kasuwa da hali da ake ciki a wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya warware mana. Kuma ina so in gaya wa 'yan kasuwa, mun zo da kyakkyawan niyya, mun zo da albishir na cewa in Allah ya yarda mu ne za mu zama sila na kyakkyawa alaƙa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. In Allah ya yarda mu za mu zama sila da 'yan kasuwa za su zo suna farin ciki, suna murna da wannan zaɓaɓɓen gwamna namu da ba shi da buri irin a ga an bunƙasa jihar Kano, an taimaki jihar Kano, an zama to cewa wannan sunan namu na cibiyar kasuwanci ta tabbata. In Allah ya yarda a shirye yake, na tabbatar kuma duk goyon baya da muke buƙata zai ba mu insha Allah.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
To amin amin, na gode.